Ka gina gidanka mai kyau, ka saka tufanka mai kyau, ka sayi abin hawanka mai kyau, wa kulu washrabu, ka ci mai kyau, ka sha mai kyau, wala tusrifu. Allah ya ce to amma banda albozaranci, kar a wuce ka'ida ta shari'a. Duk abin da Allah ya halatta muku, Allah ya ce ku yi amfani da kayanku. Shine ma'anan wala tansa nasibaka minad duniya. To amma wala tusrifu, Allah ya ce kar a yi barna, kar a barnata, kar a yi albozaranci. Qul man harrama zinatallah, Allah ya ce ka tambaye su wa ya haramta ado da Allah subhanahu wa ta'ala, zinatallahi allati akhraja li ibadihi, wa ya haramta kayan ado, abun kwalliya da Allah ya fitar ma bayinsa, wa tayyibati minar rizq, da kuma daɗaɗan ababa da Allah ya halatta wa bayinsa na arziki, abincinsu ne, abin shansu ne, Allah ya ce ba wanda ya haramta shi. Qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya. Allah ya ce ka ce musu ai waɗannan ababa na waɗanda suka yi imani ne a rayuwar duniya, kawai taron dangi aka yi a kansu, amma Allah ya samar da shi ne domin bayinsa da suka yi imani. Dukkan ni'imomi da Allah ya samar wa bayi, ruwa, abinci da duk abin da ka sani na waɗannan ni'imomi da muke rayuwa a cikinsu, Allah ya ba mu ne mu ci mu sha domin mu samu ƙarfin gwiwan bauta mishi. Dukkan waɗannan 'ya'yan itatuwa, dukkan waɗannan ababen sha, dukkan waɗannan abinci da dukkan ni'imomi da kaga Allah ya samar wa bayi, manufar shine ka ci ka sha ka samu ƙarfin gwiwa da zaka bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala. Khalisatan yawmal qiyama. Allah ya ce to amma tunda a duniya an haɗu a kai da masu bin Allah da wadda ba sa bin Allah, da wadda suka yi imani da wadda suka kafirce, da wadda suke tauhidi da wadda suke shirka, to khalisatan yawmal qiyama, Allah ya ce za a keɓanci masu imani da shi a ranar alkiyama. A lahira akwai wadda zai je ya sha ruwan aljanna ne ko ruwan alkausara kuma bai yi imani da Allah ba? Kazalika nufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah ya ce kamar haka muke fayyace ayoyi daki-daki ga masana, Allah ce domin su fahimci yadda al'amarin Allah yake. Innama harrama rabbi alfawahisha, iyakar abin da Ubangiji na ya haramta shine alfasha. A baya ba Allah ya faɗa ba? Wa idza fa'alu fahishatan qalu wajadna alaiha aba'ana wallahu amarna biha. In suka yi alfasha, suka yi barna, Allah ya ce a'a. Ka ce musu innama harrama rabbi alfawahisha, iyakar abin da Ubangiji na ya haramta shine alfasha. Alfasha shine dukkan sabon Allahn da ya kazanta ana ce mishi alfasha. Zina alfasha ne. Wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Allah ce kar ku kusanci zina. Zina alfasha ce, kazanta ce mai muni. Allah ya ce kuma hanya ce mummunar hanya. Wadda ya ɗauki wannan hanyar, Allah ya ce ya bi hanyar da ba ta bullewa. Luwaɗi, namiji ya bi namiji, alfasha ne. Walutan iskala liqaumihi a innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Yace wa mutanensu yanzu kwa dinga zakki ma wannan mummunan alfasha din wadda ba wadda ya gabace ku akan aikata ta a cikin talikai, ku kirkiro laifin da ba ku da magabata a kansa. A ce sabon Allahn ku ne kuka ɓare shi a leda. Annabi Lut ya ce a innakum lata'tuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Kwa dinga zakke ma irin wannan mummunan alfasha wadda ba wadda ya gabace ku akan ta daga cikin talikai. Sai ce a innakum lata'tuna rijal, a ce namiji dan uwanka zaka nema. Annabi Lut ya ce yanzu wannan ita shine, yanzu wannan harkan ita ma da kungiyanta ba ma yi ake ba, a'a akwai ma ƙungiyar da hidimar su kenan. Namiji ya nemi namiji, akwai 'yan maɗigo, mace ta nemi mace 'yar uwarta. Duka wani abu ne da ya fantsama a cikin al'umma. Duka waɗannan ana ce musu alfasha.
Alfasha laifuffuka ne da suke sa Allah ya fita harkar mutum. Manurdin, babu abinda a duniya Allah zai ma bawa ukuba da shi mafi muni kamar Allah ya ce ba ruwansa da kai. Eh. Eh. To suna nan, namiji ya nemi namiji, mace ta nemi mace, namiji ya nemi mace, ba zina ba kenan? Allah ya ce to na haramta, na haramta. Kuma yana daga cikin mafi munin yaudaruwa da za ka yi, in har irin wannan tunanin tunaninka ne, wallahi duniya ta maka mummunan rudi, shine ka dinga ganin kana wani abu ba daidai ba, sannan kana ganin ai za ka bari lokaci kaza ko za ka gyara. Daga lokacin da aka zo aka ɗauke ka, don Allah akwai wanda ya san lokacin da zai mutu?